Dukkan yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakon Allah da agajinsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shirye da shi shine shirye. Allah, muna roƙonka shiryar duniya da lahira. Wanda ya ɓata kuwa ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto alheri da alkhairi da falala da daraja da kima da martaba ga wannan al'umma ta Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara wannan manzo daraja. Allah ka haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Ubangiji maɗaukakin sarki ka sa ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ko ƴan uwana masu albarka, hakika Allah ya mana baiwa ba ƙarama ba da Allah maɗaukakin sarki ya yassare mana kuma ya sauwaƙe mana halartar wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, watan Alƙur'ani, watan ƙiyamun laili, watan kyauta da karamci, watan ciyar da miskinai, watan 'yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. Wata ne wanda a bayansa abubuwa na alkhairi suke biyowa tun daga ran sallah, na abin da ya shafi hidima da ciye-ciye da shaye-shaye na abin da Allah ya halatta, sannan da ziyarce-ziyarce da sada zumunci da kyaututtuka da sadakoki. Har ma a ciki akwai sadaka wanda ake kiranta ainihin wato sadaka da take yanta mutum daga ainihin wato wuta, wato zakatul fitr, wanda take ainihin wato yanta azumin mutum ya zama karɓaɓɓe na hakika. Wata ne wanda kamar jami'a ce wanda take da kulliyoyi da yawa, wata take da faculties da yawa, wanda ake samun cin jarabawa a cikinta idan an yi kuma a samu ainihin wato rabo. Don haka waɗannan darussa na azumin kansa da ƙiyamun laili da kyauta da sadaka da sauran ibadoji su ne waɗannan faculties da suke cikin wannan jami'a ɗin kuma suke cikin wannan department ɗin. Don haka idan an fita daga cikin wannan, alamun cewa ka yi nasara a wannan jami'ar shine a ganka waɗannan mawad da ka ainihin wato karanta su da waɗannan wato abin nan wato darussa da ka karanta a cikin wannan faculty ɗin ko a wannan department ɗin, to ya zamto a ganka kana ɗabbaka su a bayan azumin watan Ramadana. Don haka ne ma aka samu shi wanda ya zama khirriji na wannan jami'a, wato ya zama graduate, hakikanin graduate, shine wanda za ka ga bayan wannan fita jami'ar ya samu aiki. Ina ma'anar haka? Shine yana aiki da abin da ya koyo a wannan jami'a ta Ramadan. Kamar yadda idan mutum ya gama jami'ar da ake magana a kanta ta hakikar, ma'ana za ka gan shi ya samu aiki ko kuma wannan ilimin da ya koya a wannan department din ya zamanto masa mai amfani a rayuwarsa. To haka ake so ita ma jami'ar Ramadan ta zamanto bayanta wato a samu abubuwan da zai tabbatar da cewa ka fita da sakamako mai kyau a cikinta. Allah ka fitar da mu da sakamako mai kyau a cikinta. Saboda haka waɗannan ibadoji na ƙiyamun laili da karatun Alƙur'ani da kyauta da sadaka da ziyara da zumunci da kyautatawa iyali da taimakawa mutane da abinci da abin sha da sutura da sadaka da zakka da sauran abubuwa, su ne ake so mutum ya ci gaba da aikata su. Wannan ta sa Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Hijr, yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: "Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Kai ta bautawa ubangijinka har sai mutuwa ta zo maka. Ma'ana kar ka keɓe ibadarka da wani wata na musamman, a ce a Sha'aban zaka bauta wa Allah, ko a Shawwal zaka bauta wa Allah, ko a Ramadan zaka bauta wa Allah, ko a Zulqa'ada, ko a Zulhijja, ko dai a wani daga cikin watanni. A'a, ya zamto wannan ibadar taka ta zama tazarce tun daga wannan lokaci na Ramadana ila an taquma sa'a, har zuwa ranar da kiyama za ta tashi. Allah ka ba mu wannan dama ya Allah. Allah ya faɗa mana cikin Suratu Ali Imran, yace: "Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa." Ma'ana kar ya zama akwai wani lokaci da kuke iya jin tsoron Allah, akwai lokacin kuma da in wani abu ya bujuro muku na rashin jin tsoron Allah kuna iya aikata shi. Haqqa tuqatihi. Allah ce: "Wala tamutunna illa wa antum muslimuna." Kar ku yadda ku mutu face kuna hakikanin musulmi na gaskiya, ba munafukai ba, hakikanin musulmi na gaskiya, ba 'yan ta'adda ba, hakikanin musulmi na gaskiya, ba waɗanda suke jazawa al'umma da addini bala'i da masifa ba. Allah ka tsare mu. Da haka fala yanqati wa amalul muslimi wa ijtihadihi fi ta'ati rabbih bin qita'i shahrin min ash-shuhur. Da'a ga Allah na mumini da kuma biyayya ga Allah ta mumini ba ta yankewa saboda wani wata ya ƙare, ko kuma ya zamanto ya rabu da wani bako kamar bakon watan Ramadan, ya zamanto ya daina aikin da ya kamata ya yi. A'a, bal huwa mustamirrun ila hini.